Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Muhimmin saƙo ga waɗanda suka nemi tallafin kuɗi daga gwamnatin Najeriya. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya an yi ta cike wani tsari na karɓar rancen kuɗi daga gwamnatin tarayya, wanda kamfanin Izala na Manara ya yi aikin tattara bayanai, bayan nan kuma ya kammala sai ya aika babban bankin Najeriya wato CBN. To sai dai idan an lura a kwanakin nan, kwanan nan kenan, an samu wasu fama-famai ko kuma takardu waɗanda ake raba a ƙarƙashin masallatan Izala da ma waɗanda ba na Izala ba. Waɗannan fam ɗin an bayan ne mutane domin mutane su cike. Amma kuma waɗanda suka cike na farko an ba su su cike wannan wanda suka cike na online kenan da aka yi. An fidda fam ɗin ana so su ma su cike. Abin lura a nan shine, na farko, idan ka cike wancan tsarin na Manara na non interest, wanda a nan can ma mun yi bayani a kansa, Manara non interest, idan ka cike ta online to ya kamata ka nemi wannan fam ɗin da aka fidda yanzu domin shi ma ka cike. Idan kuma baka cike a wancan lokacin ba, to yanzu ma yana da kyau ka nemi wannan fam ɗin ka cike shi. Abu na biyu kuma, a wancan lokacin da Manara ta yi aikin tattara bayanai ko kuma na mutane domin a samar musu da wannan tallafi na bashi, an samu matsaloli, wanda a lokacin an nemi da Manara ta haɗa mutane miliyan 2, domin adadin mutane miliyan 2 nan ne aka yi alƙawarin za a ba su wannan tallafi. To sai kuma matsalar da aka samu, Manara ba su haɗa wannan mutane miliyan 2 ba waɗanda za su zame musu matsayin guarantor. To sai hakan ta sa aka rufe waɗannan shafi a wannan lokacin da aka fara. Daga baya kuma sai aka rufe shafin. Bayan an warware wannan matsalar, sai aka samar da wani kamfani na musamman waɗanda aka yi masa laƙabi da suna Himma. Shine wanda zai ci gaba da tattara bayanai domin mutane a basu rancen kuɗin, wanda a nan gaba insha Allah a watan Januwari na shekara mai kama 2021 da za mu shiga, insha Allah za a bayar da link na website ɗin na shi kamfanin Himma ɗin, domin waɗanda ba su cike na Manara na farko ba wanda har aka rufe shi yanzu, to su samu damar cikewa. Shi ma kamfanin Shimma zai ci gaba da aiki ne kamar yadda Manara ya faro asali, kamar yadda ya faro shi ma zai ci gaba da yi. Amma kuma duk abu ɗaya ne, waɗanda suka cike na Manara, to ko da yanzu idan an buɗe wannan na Himma ba a buƙatar da su cike, domin kuwa waɗanda ba su cike ba su samu wancan ba su ne za su samu dama su cike wannan. Idan kuma an buɗe wancan na Himma, wannan na Himma kenan, kuma da kayi na Manara sai ka zo ka cike, to abubuwan naka za su iya zama matsala, application zai zama ɗaya, domin kuwa wancan an yi amfani da BVN, wannan ma an yi amfani da BVN. Don haka idan ka sa BVN duk gabaki ɗaya, kun ga kenan zai iya zama sun nuna kaya a baya kenan. Abu na gaba shine batun fam ɗin da na fara magana da shi a farko. To a yanzu haka an fara, an ware wasu jihohi guda 11, an zaɓi jihohi guda 11 kenan da za a fara gwaji da su domin a ba su kuɗaɗen da aka faɗa za a yi, sannan kuma daga baya sai a ci gaba da rabawa ga sauran jihohin kenan. A yanzu dai jihohin da aka sani su ne akwai jihar Bauchi da kuma jihar Gombe. Da haka idan fam ɗin bai ƙarasa jihar ku ba, to kada ka yi zargin wani abu ko kuma ka yi tunanin ko ba zai zo ba. A'a, tun daga gwamnati ne CBN aka tsara za a fara da jihohi guda 11. Saboda haka yanzu jihohi guda 11 ne da su aka fara raba wannan fam ɗin. Saboda haka idan bai zo maka ba, sai ka jinkirta ka ga zuwa adadin lokacin da zai zo. Da haka ƙarƙashin jagorancin Manaran nan, waɗannan wanda suka cike na farko a wasu jihohin irin su Bauchi da Gombe kamar yadda na faɗa, sauran kuma guda 11 ban san sunan nasu ba, amma a gaban insha Allah in abin ya fito duk a hankali dai za mu sani. Sun fidda tsari, sun fidda fom, wanda fom ɗin nan shine za ka cike shi. Idan ka same shi za a cike ne daga matakin local government, sannan a kai jiha, haka kuma sai a fara biyan wannan tallafi wanda aka cike na Manara. Saboda haka idan har ka san ka cike na Manara, to sai ka yi dakon jiran wannan fom ɗin. Ƙarshen wannan ɗan taƙaitaccen bayani kenan, da fatan kun ji daɗin wannan bayani. Saboda haka idan har baka ga a jihar ku an fara ba, to kada ka tada hankalinka, a nan gaba za a iya bada. Ƙarshen wannan bidiyo kenan. Na gode, Allah ya sa mu dace.